Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 29 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce za a yi nasara, za a yi nasara, inda an ba mu karatu na daga Zabura Sura 2 aya 1 zuwa 5. Zabura Sura 2 aya 1 zuwa 5. Don me al'ummai suke shirin tayarwa? Don me waɗannan mutane suke kulla shawarwarin banza? Sarakunan duniya sun yi tayarwa, masu mulkinsu suna shirya makarkashiya tare, gaba da Ubangiji da zaɓaɓɓen sarkinsa. Suna cewa, bari mu yantar da kanmu daga mulkinsu, bari mu fice daga karkashinsu. Ubangiji ya yi dariya daga kan kursiyansa can sama, ya mai da su abin dariya, ya yi musu magana da fushi, ya razanar da su da hasalarsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu yana daga Zakariya Sura 4 aya 7. Zakariya Sura 4 aya 7. Wane ne kai, ya babban dutse? Za ka zama fili a gaban Zerubbabel, kuma zai fito da dutsensa da harbe-harbe yana kira alheri, alheri gare shi. Zakariya Sura 4 aya 7. Wane ne kai, ya babban dutse? Za ka zama fili a gaban Zerubbabel, kuma zai fito da dutsensa da harbe-harbe yana kira alheri, alheri gare shi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kan jawabinmu ya ce za a yi nasara, za a yi nasara. Ƙaunataccen Ubangiji, mai zabura ya rubuta, na zama bako ga ‘yan uwana, bako kuma ga ‘ya'yan uwata. Me yasa ya ci gaba da cewa, gama kashin gidanka ya cinye ni, gama kishin gidanka ya cinye ni, zagin waɗanda suke zaginka kuma sun faɗi a kaina. Zabura Sura 69 aya 8 zuwa 9. Zabura Sura 69 aya 8 zuwa 9. Hakan nan makoki ne na waɗanda za su yi rayuwa ta adalci a wannan duniya. Wato duk mai rayuwar adalci yana irin kuka da Annabi Dauda ya yi, domin zai ga cewa ‘yan uwansa da waɗanda suke daga gidansa sun ko gidansu sun zama musu wato abokan gaba. Domin me? Domin an zama adilai na Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, mugunta tana zama abin karɓa na al'umma yayin da son duniya ya zama tsarin Krista na yau. Wato idan muka duba yau, za mu ga cewa mugunta na nan ko ta ina. Banda haka, son kayan duniya ya zama hanyar rayuwa. Yanzu ya zama kamar idan mutum ya kasance marasa tsoron Allah, ko da a matsayin fasto ne, to za a samu karɓuwa har ma ga mutanen ikkilisiyarsa. Wato menene abin nufi? Za mu ga har ma cikin fastoci yanzu akwai waɗanda domin son duniya sun ki su zama masu aminci, masu adalci, amma suna sake da kalmar Allah, hakan nan suna ba da kansu domin su yi abin da mutane suke so. Wannan shine dalilin da ya sa mutane da yawa ke ɗaukar karin magana da ta ce, ko ta yaya aka samu, samun ne mafi mahimmanci. Menene ake nufi da wannan karin magana da ya ce ko ta yaya aka samu, samun ne mafi mahimmanci? Wato abin nufi shine a yanzu ba damu da yaya aka yi aka samu arziki ba, Yaya aka yi aka samu abin da aka samu, a'a, ba damu ba, amma an samu ne shine babban magana. Abin nufi, ko fashi ne mutum ya je ya yi, muddin ba kama irin wannan lokacin fashin ba, to ba damu da yaya aka yi aka samu arzikin ba, tunda an riga an samu. Ko da menene mutum ya yi, rikici ne, sata ne a gwamnati mutum ya yi, ba damu da shi ba, muddin dai an riga an yi satan. Shi yasa aka ce ko ta yaya aka samu, samu ne mafi mahimmanci. Kaunataccen Ubangiji, duk masu bi wannan ba hanyar su ba ne. Hanyar da za a bi a samu yana da mahimmanci ga masu bi, ba ta kowane hanya ba, amma ta hanyar da ya dace wanda akwai tsoron Allah ciki. Bari Ubangiji Allah ya taimaka, amin. Abin da ya fi zafi shine cewa marasa tsoron Allah waɗanda suka kasance ba su cikin ikkilisiya ba, ba wai kawai sun samu shigowa ba a yau, a'a, amma har ma bayan da sun shigo, har ma suna ɗaukar matsayin jagoranci. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine za a ga cewa a yau ɗin nan mutane waɗanda ba su zama amintattu ba, ba su zama adilai ba, sun karɓi jagorancin ikkilisiya. Har ma suna tsanantawa waɗanda suke ƙoƙarin tafiya cikin jimriya da Ubangiji. Wato, za a ga duk wanda adali ne ko masu aminci, za a ga suna samun tsanantawa. Domin me? Domin suna son bin dokan Ubangiji. Yayin da masu jagora su wannan ba shi ya gamshe su ba. A cikin Yohana Sura 15 aya 19, Yohana ko Yahaya Sura 15 aya 19, Yesu Kristi ya gaya wa almajiransa da kuma dukan mabiyansa, da ku na duniya ne, da duniya ta kaunaci nata. Amma tunda ku ba na duniya ba ne, amma na zaɓo ku daga duniya, don haka duniya ta washe ku, wato duniya ta tsane ku. Za mu ga wannan cikin Yohana Sura 15 aya 19. Yohana Sura 15 aya 19. Kuma wannan aya yana bayyana mana menene ya sa masu jagora za su tsananta wa masu bi. Mun ga dalilin, domin Yesu Kristi ya ce mu ba na duniya ba ne, su kuma su na duniya ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu jimriya domin mu ci gaba mu zama adalai amintattu a cikin sunan Yesu. Amin. Dauda ya yi mamaki kuma ya bayyana mamakinsa cikin Zabura Sura 2 aya 1 zuwa 3. Zabura Sura 2 aya 1 zuwa 3. Dalilin da ya sa al'ummai suka fusata har ma da masu mulki suka saɓa wa Ubangiji da mutanensa, wato wannan ya zama abin da Dauda ya yi tunani a kai, ya ga cewa al'ummai sun haɗa kai da masu mulki kuma sun fusata, hakan nan kuma suna saɓa wa Ubangiji da mutanensa. To, tunanin Dauda da mamakin da yake yi a Yohana Sura 1 aya 5, an samu ansar wannan ko kuma bayani cikin Yohana Sura 1 aya 5, wadda ta ce duhu ba zai iya ganewa ba ko kuma ya rinjayi haske ba. Don haka duk masu adalci da aminci, masu bin Ubangiji, su ne haske. Idan kuma su haske ne, to lalle ba za su shiru da duhu ba. Hakan nan kuma ga duk masu bi, mu tuna cewa mu ne hasken duniya. To ashe idan mu ne hasken duniya, akwai wanda su ne duhun duniya. To mu da su ba za a taɓa shiri ba. Yayin da mu ana koya mana mu kaunace su, Mu yi musu addu'a da sauransu. Su kuma nasu suna tunanin yaya za su yi su tsananta mana, su kashe mu da sauransu. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 5 aya 14, Matta Sura 5 aya 14, cewa mu ne hasken duniya. Idan aka karanta aka ci gaba, za a ga cewa mu ne gishirin duniya, hakan nan kuma mu ne fitilan duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da jimriya a cikin sunan Yesu, amin. Ya kaunatattuna, duk da tsanantawa, bari mu kafa idanunmu ga Ubangiji, wato ko da cikin wani hali muke, kada mu razana, bari bangaskiyarmu ta kafu, hakan nan hankalinmu ya zauna bisa kan Ubangiji, shi wanda shi ne mataimakinmu, mai cetonmu. Kaunataccen Ubangiji, za a kawo ƙarshen tsanantawa a zuwan Yesu na biyu. Ubangiji yana ƙarfafa ku, ku jure wa zalunci da kuke sha a yanzu. Nan ba da jimawa ba za ku sami cin gaba ta kowane fanni a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Ku yabi Ubangiji. Hallelujah. An yi mana furci, kaunatattun Ubangiji, cewa ba da jimawa ba, ko ta wane fanni, fannin aure, fannin aiki, fannin kasuwanci, fannin ‘ya'yanmu, fannin ilimi, ko ta wane fanni, Ubangiji Allah zai kawo cin gaba da ƙaruwa a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka ja hankalinmu a yau, addu'a ce aka ba mu. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka bani alheri in tsaya da ƙarfi cikin bangaskiya yanzu da koyaushe a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka bani alheri in tsaya da ƙarfi cikin bangaskiya yanzu da kuma koyaushe a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shigo Hosiya. Hosiya daga Sura 1 har zuwa 7. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shigo cikin littafin Hosiya, kuma za mu karanta daga Sura 1 har zuwa 7. Godiya ga Allah Uba wanda ya mana magana ya ƙarfafa mu akan za a yi nasara. Mun gode wa Yesu Kiristi domin shi ne mai ba da nasara. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.